Jama'a masu kallo da sauraron mu, barkamu da warhaka, sannu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Najeriya da ɗumi-ɗumi. Shirin da ke zuwa muku daga nan kafar yaɗa labarai ta Tozali TV International da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Sunana Saifuddin Lawan Maɗaci da nake jagorantar gabatar da shirin a kowane mako, kuma a daidai wannan lokaci kuma bisa al'adar shirin mukan gayyatar masana fannoni daban-daban domin tattaunawa da su a cikin wannan zaure domin yi mana ƙarin haske da fashin baƙi kan wasu batutuwa da suka shafi ƙasarmu Najeriya da ma wasu al'amura da suka shafi ƙasashen ƙetare. To a yau ma da yardar Allah mai kowa mai komai muna tare da baƙon da za mu tattauna a cikin wannan zaure, wanda shine wato Muhammad Ibrahim Gamawa, shugaban jaridar nan ta Dillaliya wacce ake bugawa a jihar Kaduna. Kuma a yau da yardar Allah ɗin za mu duba batutuwa ko maudu'ai da dama da suka shafi ƙasar mu Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. A karon farko za mu duba wato takaddamar da ake gudanarwa a daidai wannan lokaci kan wata hukuma ta bogi da ake cewa wani bawan Allah ya kafa ta. Haka zalika kuma za mu duba batun wato jam'iyyar APC da take fuskantar wani ƙalubale bayan wasu daga cikin 'yan takararta sun ce an musu kafar baya. A batu na uku kuma za mu duba canjin fasalin da aka yi wa hukumar nan ta hidimta wa ƙasa wato NYSC tun bayan ƙirƙirar ta wato kusan shekaru 53 kenan a 1973. Haka zalika za mu duba batun nan wato da yake bayyana cewa 'yan Najeriya na ci gaba da muhawara kan batun tallafin da uwar gidan shugaban ƙasa Oluremi Tinubu ta yi magana a kai, wanda kuma ta ƙara nanata wannan magana a jihar Jigawa yayin wata ziyara da ta kai. Haka zalika batunmu na biyar za mu duba wato batun nan ne kan ɓatan wasu sojoji 139 da yanzu haka ake yi, sai dai in lokaci ya ba mu dama ne za mu taɓa wannan, saboda akwai maudu'i na musamman da za mu tattauna da ya ƙunshi batutuwan da suka shafi faɗan da ake gudanarwa a daidai wannan lokaci a Gabas ta Tsakiya, duk da cewa a daidai wannan lokaci an fara samun maslaha akan wannan takaddama da ake yi a Gabas ta Tsakiya. Daga ƙarshe kuma za mu duba batun ci gaban arewacin Najeriya, wanda maudu'i ne a koda yaushe mukan sa shi domin ankarar da wato jagororinmu na arewacin Najeriya kan irin matsalolin da yankin arewa yake fuskanta da kuma nusar da su da ma jan hankalinsu kan su dawo cikin hayyacinsu domin a gyara ɓarakar da take arewacin Najeriya, domin kuwa an yi mana nisa ta ko'ina. To akan waɗannan maudu'ai ne za mu tattauna da wannan babban baƙon namu na wannan rana, wato Muhammad Ibrahim Gamawa, shugaban jaridar Dillaliya da ake bugawa a jihar Kaduna. Ranka da ɗaya, barkamu da kasancewa da kai a daidai wannan lokaci.
Oh, masha Allah, Malam Saif.
Na, to masu kallon da sauraron mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora, da fatan za a dakace mu.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.
To masu kallo da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, kai tsaye za mu tsinduma cikin shirin. A Malam Ibrahim, bari mu fara da maudu'in mu na farko, wanda shine wato batun nan na wato canja fasalin hukumar hidimtawa ƙasa wato NYSC. Tun bayan ƙirƙirar ta, alƙaluma sun bayyana cewa tsawon shekaru 53 kenan tun 1973 da aka ƙirƙiri wannan hukuma ba a taɓa yi mata wani garan bawul ko wani gyaran fuska ba sai a wannan gwamnati ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. A matsayin ku na 'yan jarida kuma masu fashin baƙi kan al'amuran yau da kullum da harkokin siyasa a Najeriya da ƙasashen ƙetare, ya kuka kalli canja fasalin nan na ita hukumar hidimtawa ƙasa? Shin siyasa ce tsagwaranta ko kuma a'a wannan batu yana da alfanu matuƙa?
Ga duka alamu, Malam Saif, yana da alfanu, domin saboda idan aka ƙaddamar da abu ya ɗan samu shekara da shekaru ana aiwatar da shi, to ya kamata wani lokaci a riƙa lura da shi.
Duk wata ma'aikata ko kuma wani tsari da aka yi, ba wai ba a sauraro ba ne, ana sauraron matsalolin da ke tafe da wannan ma'aikata ɗin. Ana tattarawa, ana ajiyewa, ana jin ra'ayoyi kuma daga wajaje daban-daban, domin saboda wannan hukuma ta yi wa ta bautan ƙasa, wato ta shafi ko'ina, ba abu ba ne na jiha guda ba. Saboda haka dole akwai abubuwan da aka dudduba, akwai shin kwalliya ta biya kuɗin sabulu, waɗanda wanda aka ɗauka daga Legas aka kai shi Maiduguri yanzu ya san al'adun mutanen Maiduguri, ko kuma wanda aka ɗauka daga Sokoto aka kai shi Kalaba, shin ya san waɗannan al'adun ko kuma a'a? Sa'an nan kuma ƙasa ita kanta, kowace ƙasa tana fama da waɗansu matsaloli da kafin ta kai ta cimma burinta. Kaman akan samu yaƙin basasa, akan samu matsalolin ƙabilanci, akan samu matsalolin wato 'yan araba, akan samu matsalolin abubuwa da daman gaske, akan samu bambance-bambance na al'ada da sauransu. To duk shekarun da aka kafa wannan abin da muke kira NYSC, to an samu waɗannan matsalolin kuma wakilla ko shugabannin da suka gabata suna jira dai sai an kai sai mudu ya cika kafin a yi ƙoƙarin yadda za a girgije shi a saita kar ya zube. To sannan kuma wannan gwamnatin ta zo ta ga ya kamata ta yi wannan al'amari. Akwai abubuwan da za a duba. Na farko dai mun yi shekara wajen 27 muna demokradiyya a ƙasar nan. Saboda haka har yanzu kuma sojoji ke mulkin wannan ɓangaren. Wato yanzu idan da ka tafi da ɗanka ka kai shi camp ko ɗiyarka, to za a ce kawai sanda zuwa, daga gate za a ce ta ɗora jakanta a kai ta filla a guje ta tafi inda za a ba ta ɗaki. Ka gane ko? To akwai waɗansu abubuwa da soja ke yi gaba gaɗi wanda yake tunda mu muna magana mulki na farar hula, amma har yanzu a sojance ake mulkan yaranmu a cikin wannan wajen. To kaga idan muka fahimci cewa mun kai marhalan komai civil, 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 to kaga ya kamata ko dai a ƙwace wannan abun a hannun soja a dawo da shi hannun 'yan sanda, ko kuma a dawo da su hannun civil defense. Domin kwacewa a hannun sojan gaba ɗayansa shi ma akwai tasa mishkila ɗin. Tasa mishkila, in ka tara yara baligai daga wajaje daban-daban suka zo suka haɗu, to tilas sai da wanda suke jin tsoro. To kaga dole a samu a ɗauko waɗansu hanyoyi da na zare musu idanu yadda za su na jin tsoron abubuwa daban-daban, wato yadda za su akwai wanda zai hana su yin wani abu. Yanzu idan aka ce an cire wannan abubuwan a hannun soja, to wa za a kai? Farar hula? To shi kuma idan an samu miskilan da take buƙatan gwamnati, wato jami'an tsaro su sa hannu ko su sa baki ko su sa ido, ina 'yan sandan suke, ina kuma sojojin suke? Yanzu a yi kowane barikin, kowane camp akwai 'yan sanda da aka ajiye waɗanda za su tabbatar da discipline da sauransu. Musamman ma an kawo su wajajen da ba ɗabi'ansu daban ne da waɗannan mutanen. Misali idan ka je NYSC kudu, ga waɗanda suka je su za su ga cewa da makarantunsu da camps ɗinsu, ban san ko in yanzu an gyara ba, wajen wanka waje ɗaya ne kawai. Wato na maza za a yi simintin wani waje ne a keɓance, duk maza su zo tsirara suna wanka. Mata kuma su ma su je tsirara a wani. Kai idan ka je daga arewa sai abin ya baka mamaki. Ya za a mai haka? Saboda haka ko dai ka riƙa in ana wanka ƙarfe 6, kai ka tashi ƙarfe 2 ka je kai wanka. Ga kuma wajajensu, su kansu suna tsoron wajajen domin akwai thick forest, wato irin dazuzzuka masu tsananin nan waɗanda yake kwankwame suna wajen, ko ba gane ba. So saboda haka kaga sa'an nan kuma waɗanda ake haɗa su ɗakuna ɗaya da 'yan uwanmu 'yan kudu, idan sun zo nan ba su saba da zafin rana ba arewa, to sai ka gansu in mata ne sun kai shida ko uku a ɗaki ɗaya ko biyar, za a gansu duk da rana sun yi tsirara kawai. Su a takamansu suna gani mata ne 'yan uwansu. Ke kuma ba za ki wannan ba, ke yar arewa kina ga ko a cikin gidanku ko cikin ƙannenki ba za ki zama tsirara ba, ko cikin yayinki ba za ki zama tsirara ba. Saboda haka ana samun waɗannan bambance-bambancen. To in misali akwai 'yan kudu guda uku a ɗaki ɗaya aka haɗa da 'yar arewa guda ɗaya.
Sai ita ta ga yin haka ɗin kamar wani damuwa ne, ta kai kuka. To kaga in shi ma wancan farar hula ne, to kaga bai da wani ido da zai zare. To yanzu ofishin 'yan sanda za a yi ne, in kana da damuwa ba a cikin NYSC za a warware maka ba, sai dai an tafi ofishin 'yan sanda na ciki. To kaga nan ma dai akwai inda aka yi collusion, akwai inda a zaren ya caɓe, ya kwaɓe, ya hargitse, wanda sai an yi a hankali kafin a warware waɗannan al'amura.
Na'am. To Malam Muhammad, mu kalli wasu ƙa'idoji da aka sanya a kan wannan buƙata ta canja fasalin shi ita wannan hukuma ta hidimtawa ƙasa, wato NYSC. Daga cikin ƙa'idoji ko kuma abubuwan da ake ganin cewa an sauya shine akwai shugabancin ita wannan hukuma. Maimakon soja da yake jagorantar wannan hukuma, za a baiwa fararen hula, su ne za su na jagoranta. Baya da haka, wato irin bukukuwan nan da ake gudanarwa na NYSC yanzu za a maida shi bikin hidimtawa ƙasa. Haka zalika akwai batun nan na wato irin wasu abubuwa da ake yi a NYSC ɗin nan. To maimakon a ce koyarwa da suwaye za a je ana yi, to su waɗannan 'yan hidimtawa ƙasa za ana koyar da su sana'o'in dogaro da kai. Bayan sun gama kuma za a samu wasu abubuwa da za a ba su da za su fito da sana'o'i da suka iya da kuma jarin da za su iya dogara da kansu ko da ba su samu aikin yi ba, saɓanin a baya idan ka fito za ka banzama can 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 neman aiki. Ya kuka kalli irin waɗannan sauye-sauye da aka kawo? Shin ya yi tasiri matuƙar gaske ga rushe wancan tsari na farko wanda ana ganin cewa yana da tasirin gaske wajen a haɗuwa waje ɗaya tsakanin 'yan kudu da 'yan arewacin Najeriya, a saba da juna, wannan ya san al'adar wannan, wannan ya san yaren wannan, sannan ana samun haɗin kai da kuma ci gaba wajen gudanar da al'amura daban-daban a waɗannan wurare da aka kai su?
Eh, wato dama nan nake son da wato in aka ce farar hula ne aka kai, to abin da ake cewa discipline zai ragu a wajen. Zai zamanto wato kuma la'alla cin hanci da rashawa zai ƙara tsananta a wannan wajen. Mafi yawa akan kai kanal ne, wanda aka fara kaiwa kanal na farko kanal ne a ɓangaren medicals. A ɓangaren lafiya na soji shi aka fara kaiwa. To daga nan ya zama har brigadier general. Ana in aka kai shi yana kanal, yana iya zama brigadier, ba a cire shi a wannan wajen ba. Sannan sojoji ne suke yawo a cikin barikin suna lura da abubuwa domin karyewan doka da oda su karye a wannan wajen. Tun aka dawo wajen farar hula ɗin, to lalle kuma batun discipline da aka rasa za a same shi kamar yadda nake faɗa ɗazu kafin ka shigo ka sake tambayar nan. Sa'an nan ka yi magana akan koyar da sana'a. To shi kuma shin za a iya koyan sana'a a cikin ɗan shekara ɗaya da aka ware musu? Za a iya ko kuma dai ba za a iya ba? Kuma sana'an wace iri za a koyar? Idan za a koyar da sana'an, ka tuna ba abu ba ne na lokaci guda ba, sai an kuma training ɗin masu koyar da sana'a ɗin. Yanzu kaga a ƙasar nan ba mu da sana'a guda ɗaya da za mu ce wannan jiha ta iya shi. Mu ɗauka idan ka je Kogi State, sai a ce to a abin nan a Okene suna yin ɗinkin adire, irin wannan ɗinki na saƙa. Shin shi za a karantar da waɗanda suke Kogi? Waɗanda suka je Kogi? Don haka ne waɗanda suke Bauchi fa, me za a karantar da su? Waɗanda suke Imo fa, waɗanda suka tafi Imo su ko me za a karantar da su? Akwai kuma waɗansu sana'o'in da a arewa ba su da tasiri, a kudu kuma suna da su. Ko ba gane ba? Mu ɗauka yin kuli-kuli ko daɓuwa ko abin nan fanke ko wani abu. Wani abincin da za a karantar koyar da abincin a can ba shi ba ne a nan ba. Wani ma kaman ɗan ƙabilan Igbo idan ya je wani gari bai cika cin abincinsu ba, kowa ba ne ko wannan. To nan kuma yanzu wata nawa aka ware ga masu karantar da sana'o'in da ake so a koya? Ko kuma wata sana'a, ai sun koyi sana'a kan wanda yake da ita za a tafiyar da ƙasan, ita ce shine boko. Ana haɗa injiniya, ana haɗa doctor, ana haɗa pharmacist, ana haɗa nurse wanda ya digiri. Ka gane, ana haɗa wanda duk ya karanci kowane kwas. Wato kusan ƙasar ne guda za ka same ta duk wata sana'a da aka je aka koya. To yanzu ana so a karantar da kai a aikin hannu ne.
To kuma ba kowa bane ya iya aikin hannun ba. Ka je ka ɓata shekarunka 7 a jami'a kana koyon wani abu, yanzu sai a ce za a koya maka saƙa, kuma duk cikin shekara guda. La'alla idan ka je kaman Jigawa, ba mu san wace sana'a za a koya maka ba. La'alla a ce to Haɗeja suna da yawa, a koya maka cin birdiddigi, bari in taɓo su da yake abokanan wasa. To ko ba gane ba. To kuma idan ka je Kebbi a ce to dukkan ku za a koya muku su na kama kifi. To kaga wannan mutu kabilar Ijo nawa za a yi training wanda za su karantar da mutane irin waɗannan abubuwa. To Allah da ya sa sun yi tunani mai yawa kafin su kai ga wannan. Na fahimci da shi Bola Ahmed Tinubu yana ƙoƙarin kawo wani revolution ne a cikin tsari ɗin. Abubuwa da dama ya caccanza su wanda yake la'alla sai bayan ya tafi mu ga amfanin su. La'alla kuma mu ga gazawarsu bayan ya tafi. Komai na iya faruwa. Amma yanda yake taɓo abubuwan da aka shafe shekaru masu yawa ya gyaran su, to kaman babu laifi a ciki, ana iya gwadawa, bai kamata a tsaya a waje guda ba. Tunda hatta currency, kuɗin da muke amfani da su, an caccanja su shekaru bayan shekaru. Ko ba gane ba.
To Malam Muhammad, baya ga wannan akwai batun nan na cewa ba wai an cire sojoji daga wajen ɗungurungun ba ne. A'a, sojoji za su tsaya kamar yadda suke a da, amma su ayyukansu shine ba jagorancin hukumar ba, bayar da tsaro ga waɗannan mutane da suke hidimta wa ƙasa. Kamar yadda kai magana ɗazu cewa yaya tarbiyya za ta kasance ba sojoji, ba wanda za su tsawatar musu, to an jaddada cewa sojoji za su ci gaba da gadin su da kuma sanya ido kan irin abubuwan da suke gudanarwa a wuraren da suka je hidimta wa ƙasa ko kuma wajen da suka je taruwa domin yin wannan bautar ƙasa ɗin. Kafin mu yi gaba, akwai wasu ƙarin haske da za ka yi dangane da cewa sojojin za su ci gaba da lura da al'amuransu, sai dai kawai ba shugabancin da a da su ne suke yi ba shine yanzu suke.
In ka rasa shugabanci, to kai mabiyi ne. A lokacin da kake shugaba, kai ake yi, kai kake nuna gwadabe da hanyar da za a bi domin a yi abu. Amma yanzu sai aka ce farar hula, wanda kai soja kana kiransa bloody civilian, wanda kai a wajen ka bai da da'a. Shi abin da soja shi na da ya ba da umarni a bi umarnin shi soja ya sani. Soja bai san a tambaye shi dalili me yasa zan yi haka ba. Obey before complain ne. To saboda haka yaran nan an kawo yar tsohon gwamna, an kawo yar senator, an kawo ɗan talaka, an kawo wannan. To dole sai an samu wanda in suka yi wasa zai zane su a wajen. Amma sai ka ce an miƙa wajen farar hula. Shi kuma sojan nan duk abin da zai zo ya cikin abubuwan da yake yi da, to ya yi katsalandan ne. To kaga ba cinya ba kafar baya. Dama ko ina ya kamata dama wanda ya bar Bauchi ya tafi a Enugu, aka taskace shi a wani waje, ta yiwu bai ma taɓa zuwa ba. To ai ya kamata ya samu a bashi tsaro, a yi gadinsa. To kaga wannan dai ba cinya ba ne kafar baya kawai. Dole an ce dai soja za su yi domin ɗana in kasa jin hankali na kwanta, san ana ba shi security. Kwacewa dai an ƙwace su a hannun sojoji. Kuma yanzu mu jira shekara 1, 2, 3, 4 mu girbi abin da yin haka ɗin zai bamu, don ba zai bamu natija mai kyau ba. Ina ma a ce an bar sojojin, amma kuma an kawo waɗansu abubuwa da za su kawo aƙidu na farar hula a ciki, ko ba gane ba. Ƙoƙarin da ake so a yi, tun da mun zama demokradiyya, za ka iya ɗaukan, za ka iya kai Tinubu kotu, ka kai shi ƙara. To su ma kamata a wajen su ma a karantar da su abin da yake na 'yanci ne, ko ba sai soja ya ce ka kwashi kayanka a sama ka zuga a guje, ya sa ka discipline, ya sa ka tsallan kwaɗo da sauransu ba. To amma shi ma akwai damuwan da yake da shi. So saboda haka sojoji an dai karɓa, amma kuma ka san ko kwana a ƙasa ka saba yi ba a kan tabarma, ranar da aka kawo maka katifa ita tafi daɗi, amma za ka yi missing ƙasan nan da kake kwana.
To mu je ga maudu'in mu na gaba, Malam Muhammad, shine takaddamar batun hukumar nan ta bogi da ake bayyana cewa wani bawan Allah Adeyemi ya kafa ta ko ya ƙirƙire ta, kuma inda take gudanar da ayyukanta a sakatariyar gwamnatin tarayya ta ƙasa. Shin daman wani mutum zai iya kafa wata hukuma ɗungurungum ta gwamnatin tarayya kuma ya je sakatariyar gwamnatin tarayya ya ci gaba da gudanar da al'amuran Wannan hukuma har da taro da jami'an gwamnatin tarayya da kuma jami'an a ƙasashen ƙetare domin wato aiwatar da ita wannan hukuma. Idan za mu iya tunawa, mun ga a yayin kasafin kuɗi da aka ware, an ware wa ita wannan hukuma wajen naira tiriliyan 1.3 a matsayin ko ɗigo uku ne ko ɗigo 43 dai, abin dai ya ɗan shige min, amma dai tabbas an ware mata kuɗin da ya kai naira kamar biliyan 1.43 ko da ɗigo uku, wanda kuma ake ganin cewa to idan ta bogi ce wancan kuɗaɗe da aka ware wa wannan hukuma ta kasafin kuɗi a yayin kasafin kuɗi da aka gabatar a zauren majalisa, shin yaya lamuran waɗancan kuɗi yake, kuma yaya ita wannan hukuma da ake cewa ta bogi yake take?
Wato hankali ba zai yarda cewa wani zai zo sakatariya ya kafa ofis kuma gwamnati ba ta san da shi ba. Ka tuna sakatariya tana da DPO ma mai zaman kansa, wanda yake shi DPO ne na sakatariya, na Federal Secretariat. Kaga wannan batun ma a ce wai ba a sani ba yake gayyatar mutane, to wannan magana ko gidan giya bai kamata a ji ta ba. Sannan kuma har a ce an ga a iya aikinsa da riƙe amanarsa, har an nuna EFCC ta ba shi namban yabo. To kaga wannan ma hankali ba zai taɓa yarda cewa ba a san da shi ba kafin a yi waɗannan abubuwa. Wakila an samu matsala tsakaninsa da iyayen gijinsa ne. Aka samu matsala, shi kuma la'alla fita ka bar wajen mu naɗa wani yaƙi. Ko kuma dama ana yi a bayan ƙasa amma sama ba ta sani ba. To sai dai yanzu kamar yadda Dodon Gere ke faɗa, angulu ta nuna, wato za a gano waye mai gaskiya ɗin a faɗa. Tunda kafin shigo nan na ga waɗansu kafafe na sadarwa suna cewa an kafa kwamiti wanda zai binciken gaskiyan wannan al'amarin. Kuma an nuna shugaban ma'aikata na fadar shugaban ƙasa yana da masaniya, duk da dai fadar shugaban ƙasan ta ƙaryata wannan magana. Amma ƙaryatawa ba jari ba ne, ba kuma tabbaci ba ne cewa ba a yi abu ba. Wa'yansu masana ma wa'yanda suke kaman barkwanci suna cewa kar ka yadda da maganar gwamnati sai in ta ƙaryata abu. Wato idan da ta shiru ne sai ka yarda, amma in ta ƙaryata to akwai ƙanshin gaskiya a ciki. To yanzu za a kafa kwamiti ne da a gani na ma, ko kuma magana tana kotu. Shin wayanda suka ce an kafa kwamiti, shin gwamnati za ta iya katsa landan magana na kotu sannan kuma ta kafa nata kwamiti ɗin ta manta da maganan kotu? To ala ayi halin da wannan magana kamar rawa ne tsirara a bakin kasuwa. Sa'annan kuma rigiman da yake faruwa yanzu kaman mutum ne mai mata da 'ya'ya. To kaga inda za su dambace kamata ya su rufe ɗaki kar yara su gansu, domin 'ya'yan nasu maza ne da mata. Su 'ya'ya matan za su je su zama matan waɗansu, mazajen kuma za su je su zama mazajen waɗansu. Bai kamata a ni ina ga kada a yi abin da Bature ke cewa overflowing na magana a yau yayata ta, domin ba magana ba ce ta cikin gida kawai ba, magana ce wanda za ta zubar da kima da mutuncin ƙasar nan a idon duniya. Abin da kawai gwamnati ya kamata ta yi, ta yi abin da Bature ke cewa damage control. A yi ƙoƙari a rurrufe magana, a hukunta wanda ya kamata a hukunta. Kai in ma ya yi a kashe maganar ta mutu gaba ɗaya. A fallasa dai an samu fallasa, auren bashi tun matan ba a biya sadaki ba, bata ma tare ba, aure ya lalace. Ko ba gana ba ai dai da ake so ba. Kuma magana ne wanda ba daka daka shi daka ba ne, cikin gida aka fara magana, amma za ta yadda zubar da mutuncin Najeriya a duk ƙasashen. Muna alaƙa da ƙasashe wajen 70 da wani abu na duniya ko ma 100. Kaga duk waɗannan abubuwan yanzu kuma social media na ɗaukan komai da komai, kaga wannan ya jawo mana fitina. To amma idan da za a kafa kwamiti a san inda matsalan take, to akwai kawuka da ya kamata su je ƙasa. To kaga kan da yake yawo yake yin amfanin mutane kuma gobe a gan shi a ƙasa, to ba mutuwan shiga kabari kaɗai ake yi ba, ana mutuwan siyasa. Kamar yadda Buhari Bala ya yi, in ka tuna, wanda ya taɓa zama speaker kuma aka tara yana da takardun bogi. To wannan idan zai yiwu a kashe magana, idan ko ba zai yi ba, to a yi gaggawan kafa kwamiti kuma a faɗi abin da za, ko kuma yanzu nan tunda presidency tana da dukkan wani rahoton da mu ba mu da shi. Tana da rahoton DSS na kai mata, kowa na kai mata, duk wani rahoto na halas ana kai mata shi. To ya kamata da ta ɗauki matakai tukunna, ta ɗauki matakai albashi tunda yanzu abin na gaban kotu. To A jira a ga mai kotu za ta yi.
To amma a maganganun da Adeyemi ya yi, shugaban wannan hukuma, ya bayyana cewa kawai kamar saɓanin ra'ayi ko kuma saɓanin fahimtar juna suka samu da shi a shugaban fadar ma'aikatar fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila kan kasafin kuɗin ma'aikatar, wanda ya ce sai an kasafta wajen kashi 48 cikin 100, wanda ya ce shi bai amince da wannan ba yasa aka samu matsalar. Kuma ya ƙara da cewa akwai kuɗaɗen cin hanci da ya bayar kafin a naɗa shi wannan shugabanci na hukuma wajen naira miliyan kamar 400, wanda ya ce ma sai da aka biyo shi cikon naira miliyan 200 wanda bai cika ba, wanda ya ce wannan dai shine abin da ya faru a saninsa, amma dai bai san cewa wai a ce wannan hukuma gwamnatin tarayya ba ta san da wannan matsaloli ba. Akwai wasu kamar shaidu da aka nuna yayin miƙa mai takardar fara aiki, wanda kuma an ga manya-manyan jami'an gwamnati da suka yi abin nan. To abin da yake ba wa kowa mamaki a nan shine da shi shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa da ya ce bai san da wanzuwar wannan hukuma ba a hukumance, shine ya baiwa mutane mamaki. Amma idan muka duba a nan, Mimi Habu ita ce daraktan ayyukan ci gaba a ofishin shugaban ma'aikatar fadar shugaban ƙasa, kuma ta bayyana cewa ita ce wadda ta aiwatar da umarnin gwamnatin na ɗaukan ma'aikata a wata takarda ko kuma a wata takarda mai kwanan watan 7 ga watan Agusta, wadda takardar ta zama dole saboda tsarin ɗaukan dukkanin wani ma'aikacin gwamnatin tarayya, idan za a ɗauke ka sai wannan takarda an tabbatar da ita. Kuma ta ƙara da cewa a cikin takardar an yi umarni ne wanda aka aikewa shi sakataren gwamnatin tarayya, kuma Abu ta ce an amincewa ita wannan hukuma ta PFIPC ɗaukan daraktocin aiki da za su na gudanar da ayyuka waɗanda suke da matakai na 17 a matakin aiki kenan na gwamnati wajen mutane a guda 20. Duka duka dai na farko manya-manyan daraktocin da sauran makarabansu da mataimakansu wajen 44 aka ce a ɗauka, banda wasu sauran da za su zama ƙanana ne da masu kaza wanda suka tasamma 300 gabaki ɗaya. Shin wannan badakala da turka-turka da take faruwa a gwamnatocin baya an gani, wanda aka ce wani maciji ya haɗiye kuɗi a wancan lokutan, sannan kuma an ƙara ganin wasu abubuwa sun faru a gwamnatin da ta gabata, waɗansu sun yi sa hannu na shi shugaban ƙasa an cire wasu maƙudan kuɗaɗe. Shin irin waɗannan abubuwa da suke faruwa a Najeriya, wai ina gizo yake saƙan ne da ake samun irin waɗannan abubuwa da wanda hankali bai kamata a ce ya ɗauka ba?
Yanzu abin da zai baka tausayi da farko shine faruwan wannan abu a shekarun a kaka'ar zaɓe na Bola Ahmed Tinubu. Shi shugaba Bola Ahmed Tinubu bai cika baki ya yi kuri kamar yadda Buhari ya cewa zai faɗa da cin hanci da rashawa ba. Mun ɗauka ma a burga da cika baki da kuri da Janar Buhari a zamaninsa, muna gani da ya hau mulki zai yi lobbying a ce an yanke wa duk wanda aka kama ta cin hanci da rashawa hukuncin kisa, kamar yadda ake a Koriya, kamar yadda ake a China da sauran, sai muka ga rugurgu safat ne. Amma wani abu da shi shugaba Tinubu ya tun farko bai yi ta kirari akan cewa zai yaƙi cin hanci da rashawa ba, sai dai ga dukkan alamu ya nuna ya fi Buhari ɗaukan matakai a in hujjoji suka bayyana. La'alla yanzu abin da ya dakatar da duk wanda ake zargi a cikin wannan al'amari, in ban da shi Adeyemi da aka kama shi kuma aka gurfanar da shi gaban kotu, to la'alla rashin tantance ko meye da ko menene. Yanzu kaga idan ta tabbata Gbajabiamila da saninsa aka yi wannan al'amari, kuma daga baya aka zo aka ci mutuncin gwamnati, aka ce ba a san da wannan al'amari ba, wannan ya ƙara ingiza mai kan turuwa yanda yake ba gara ma a ce yana cin hanci da rashawa maimakon a bullo a ce ya je ofishin ma'aikatan gwamnati babba da tafi kowanne kuma ya kafa ofis ba tare da bi ta halattacciyar hanya ba. Kaga wannan ya fi muzantawa da cin mutuncin gwamnati din. To yanzu abin da za a yi kawai, wannan abu ya shafi ya samu Bola Ahmed Tinubu a lokacin da ake tsananin so a ga yadda zai yi wa na gida.
Musamman yanzu yadda waɗansu suke cewa yana saufa saufa da Yarabawa 'yan uwansa. Yana ɗaure musu gindi suna abubuwan da suka ga dama, kuma yana tausaya musu saɓanin yadda yake wa Bahaushe da Inyamuri, saɓanin yadda yake wa 'yan Niger Delta. To yanzu kaga an turo masa al'amura gaban gida, yanzu ana so a ga ya zai yi. Yanzu dai ga karen gida ga kura, ba mu ga inda ko ba za ta fita ba, kamar yadda ɗan ana cike faɗa. Yanzu ya kamata a duba shi, kuma dole masu bayi shawara da shi kansa ya rufe ya rintse idanu ya yi ba sani ba sabo. Idan Adeyemi ya tafi fursuna, to wanda kuma ya ɗaure masa gindi ya ba shi daman yin wannan, shi kuma shi ma ya yi gaba, ko da ma bai tafi fursuna ba, to ya tashi ya bar kujeransa, ya tafi a walakance kuma ya mutu a siyasance.
To masu kallo da sauraron mu, shirin Najeriya da ɗumi-ɗumi ne ke zuwa muku a daidai wannan lokaci daga nan sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Tozali TV International da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma muna tattauna batutuwa da suka shafi ƙasar mu Najeriya da baƙonmu na wannan mako, wato Alhaji Muhammad Ibrahim Gamawa, shine shugaban jaridar nan ta wato Dillaliya da ake bugawa a jihar Kaduna. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora, da fatan za a dakace mu.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Ta masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan yanzu ake tare da kafar yaɗa labarai ta Tozali TV International da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Najeriya da ɗumi-ɗumi ne ke zuwa muku a daidai wannan lokaci daga nan sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Tozali TV International da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Yanzu kuma shirin zai ɗora. An kai daɗe, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci.
Masha Allah.
Na'am, mun koro jawabai da dama akan al'amuran da suka shafi ƙasar mu Najeriya. Yanzu kafin mu je batutuwan da suka shafi a matsalar yaƙin Gabas ta Tsakiya, bari mu taɓo batun nan na daƙushewar al'amura da rashin ci gaba da rashin ganin a girman manya da ake yi a arewacin Najeriya, wanda ana ganin cewa na ɗaya daga cikin abubuwan da suka assasa matsaloli daban-daban, kama daga rashin tsaro, taɓarɓarewar noma, kiwo da taɓarɓarewar kamfanonin da da aka san yankin arewacin Najeriya da shi, kama ma daga matsalar da aka samu na sarrafa auduga da da ake yi, wanda akwai alƙalman da suka nuna cewa duk irin waɗannan matsaloli na rashin haɗin kai da rashin jagoranci a yankin arewacin Najeriya, ba mutum ɗaya ko zuwa biyu uku da za su tsawatar su ce kar a yi kaza kuma a ƙi, ko kuma su bayar da umarnin a yi kaza a yi, kamar yadda wasu daga cikin yankin kudancin ƙasar nan, musamman ma ƙabilar Yarabawa, suke da irin waɗannan mutanen. Ya ka kalli matsalolin da suke faruwa a yankin arewacin Najeriya?
To kaga dama abubuwa biyu suke sa a girman mutum a ladabta shi. Kaga na ɗaya gaskiyarsa da adalcinsa a cikin jama'a. Idan shugaba yana da adalci, yana da gaskiya, yana kwatanta gaskiya, kuma yana irin gumi kowa da kowa, bai nuna bambanci ba. Walau bambanci da ɗansa da wanda ba ɗansa ba duk abu guda ne, da kuma yaren kabilarsa da wacce ba kabilarsa ba. To an samu kashi kusan 60 da wani abu a wajen Sardauna, yanda ya nuna da ƙananan ƙabilun arewacin Najeriya cewa yana tare da su. To shi kansa bai ankara ba sai aka kashe shi. Don ya rasu yana da shekara 56 aka kashe shi. To kuma in ka tuna, in an tashi samun wahala, ko barin koma ta yanda na farko adalci, na biyu kuma ƙarfi, su suke aje shugaba. In ya sallado akan mutane ya zama yana da ƙarfi a kansu, to shi kenan wanda duk yayi za a masa. To kaga Sardauna sai aka ga ya samu kashi 60 a wancan lokacin, ko bai da abokin a gwami. Wato shugaban arewan guda ɗaya aka samu prime minister, ko ba gane, premier.
Premier.
To kaga babu wani premier arewan ba na biyu, balle a ce wancan ya fi wannan adalci. Kuma sai a ga yana kwatantawa a tunda a wancan zamanin a san duniya bai musu yawa ba. Kuma na biyu da aka tashi kashewa ɗin, Mu kaɗai aka kashe wa shugaba premier. Karka ce wai 'yan kudu a bai rabe, eh, na yadda an kashe Samuel Akintola. To dama ai akwai wani kishi aka yi wa Awolowo. Kaga da ya tafi dama akwai wani wanda suka fi yadda da shi dama. Kaga kaman su suna gani ma yan wa'insu yankuna ba Ibadan ba suna gani, a Oyo ba suna gani kamar an raba su da kaya ne. Saboda haka kabilan Inyamurai suna da Awolowo, suna da abin Nnamdi Azikiwe. Kaga mu kaɗai aka kashe ma shugaba. To daga nan kuma har yanzu ba a yi wani kamansa ba. Kaga ta nan ɓangaren al'amura suka wargaje. Sannan aka zo zamanin Murtala, yadda muka saba aka wargaza batun regions, regions, regions nan. Aka zo aka yi jihohi. Jihohin ya nuna kowa ya ci gashin kansa. Yanzu haka ko a kudancin, ko a ƙasar Yarbawa, ko a ƙasar ƙabilan Ibo, ba a da shugaba guda ɗaya wanda ke magana. Sai dai wanda ya samu mulki domin abin da ke hannunsa na ƙarfin mulki a dawo wajensa. Amma ranar da babu shi za ka ga dama ba mulkarsa ba, mulkin ba ana jin tsoronsa don saboda ko yana adalci ko wani abu na ko kuma an yarda, a'a, kawai ana ta rawa ne haka kawai da an yi. To in mai kiɗa ya juya sai a ga cewa a nan gaba wace ce ka gaba, wato rawar 'yan mata ne, wacce take gaba in aka kaɗa kalangun sai ta koma baya da sauransu. Amma duk da haka idan akwai adalci, akwai mutunta juna da sauransu, to za a samu shugaban. Yanzu jihohi sun raba mu, masu kuma neman su ƙara raba arewacin Najeriya ɗin daga waje da cikin gida, su ma yanzu an yi azama tun da akwai hanyoyin da za ka aika saƙo. Kaga wani ya zauna yana zage Shehu Usman Dan Fodiyo a irin wannan lokacin, an yi abu ba lokacinsa ba, amma kuma ya zo yana faɗan maganganun da ba haka suke ba. Ya ce maka wai shi jarumin Hausa ne, ko kuma wata a ce maka tana wata ƙasa tana zaune tana faɗan maganganun da ba haka ba, ta koma maguzanci irin wanda yanzu abin kunya ne ma ka faɗe shi. To a kudanci akwai wannan tuntuni. In ka koma ƙasan Ibo dama suna da karin magana suke cewa Ibo bai da sarki, ba wanda ya sai ga Ibo abin da zai yi, abin da ya tuna. In ka je ka samu kuɗi kai ne sarki fa, ko ɗan wane ne da ka samu kuɗi za a kira ka chief. A ƙasan Yarbawa dama chief ɗin su suna nan, su kuma ba wai dole in ka samu kuɗin ma sai ka je ka zaga an baka sarauta kafin ka zama chief. Amma yanzu haka da ka samu kuɗi sunan ka chief a ƙasan Ibo.
Kamar yadda yake a arewacin Najeriya kenan a gama.
A arewacin Najeriya akwai bambanci. Arewacin Najeriya sai dai ka je ka nemi wata sarauta, shi sarkin da aka sani ya baka sarauta. Ko a ce sarkin shanu ko sarkin noma ko sarkin wani abu kaza.
Ko Sardauna.
Ko Sardauna, kaga kenan an naɗa ka. Amma ba za a bana. To can fa kana samun kuɗin za a ce maka chief, ma'ana chief ko sarki ko?
Kai ne sarkin.
Yawwa. To ɗabi'u sun ragargaje ne gaba ɗaya a Najeriya, babu ɗabi'un, wato babu shugabanni. Sai dai suna nan, ya zama gwamna, ya zama shugaban ƙasa, shugaba ne. Amma kuma wa ke girmama shi gashi. Kuma masarautun ma tun da Bature ya zo ya musu illa, musamman ma waɗanda aka kafa su da sunan musulunci. Misali, ban san mutum nawa ne ba yanzu zai je Sokoto, a cikin Sokoto alwala ta lalace masa, ko a ce suna rigima akan zakka ko akan hajji ko akan wani abu, a ce to mu je gidan sarkin musulmi ya warware mana. Kaga sarki ne amma kuma an raba sarauta ɗin da malunta. Sai dai a je gidan malami da ke ko wata anguwa ne. A ko a ƙofar fadar sarkin musulmi rigima na fiƙihu ya rikirkice, to sai dai a ce mu je mu samu malam wani. To kaga rikicewan ɗabi'u da kuma yawaitan ɗabi'un Bature da suka shigo mana na 'yanci cewa za ka yi abin da ka ga dama. Dama ya riga ya shiga ƙasashen Ibo, sannan kuma ya shiga ƙasashen Yarba da ke su suka yawaita a London, su suka fara zuwa London da sauransu. Mu kuma anan yanzu ya shigo mana wanda yake kowa kana iya taɓa shi, sai dai in ya ga dama ya kai ka kotu a hukunta ka. Kuma an hukunta wancan, ni ba a hukunta ni ba, ni ma na iya faɗa da sauransu da sauransu. To waɗannan su suka karya mana ɗabi'u. Sannan ka dawo batun economy, tattalin arziki, masana'antu sun rushe sun abu. To tsarin tattalin arzikin ƙasan da muka ɗauko a zamanin Babangida wanda IMF ta shimfiɗa mana, to dama manufansu inda suke so su kai shine su rugurguza mana masana'antu, a zamanto baka da masana'anta. Maimakon gwamnati ta ba wa dolan ƙarfi, sai ta ce ta sake ta kawai kamar saniyar dore, ta je ta samo wa kanta ƙarfi. Alhali sama wa naira ƙarfi a cikin kuɗaɗen duniya ya danganta da kai me kake fiddawa.
Eh, kai me kake fiddawa? To sai aka duba me zai taimake ka ka saƙa ka fidda, shi na wutar lantarki. To shi kuma aka fara masa rububdu, shikenan aka rasa wutar lantarki.
Amma a gama, baka ganin cewa wancan manufa da aka yi dalar ta a batta ta samawa kanta daraja, da kyakkyawar manufa aka yi domin a samu daidaiton tattalin arziki, wasu daga cikin 'yan kasuwar canjin kuɗaɗen ƙetare su daina bugun ƙirji suna ganin cewa su kaɗai ne za su iya hada-hadar kasuwanci domin su azurta kansu, su hana wasu na ƙasan su tasowa?
To a yin haka ɗin ne shine ma jawo haka, kama da wani ba wani ba ne. Yanzu kuɗin da ya fi kowanne ƙarfi a duniya shine kuɗin Kuwait, wanda riyali ɗaya nasu yana daidai da dala 3 a duniya, ko ba gane ba? To su kuma an hana su su kafa masana'antu, ko ba gane ba? Yanzu idan ka je Iran yanzu, dala ɗaya ta kai wajen tuman miliyan. To amma idan ka je sai ka ga abin da dalan ba za ta saya maka a Amurka ba, ka saye shi da tuman ɗin, domin an yi subsidize, an sa tallafi. Ko ni kaina na taɓa zuwa a wani gari da ake ce ma Qom, wani shahararren gari, na je wani supermarket. Kafin je da ni da abokina wanda yake karatu a wajen, na canja dala 1,000. Na yi ta kwasan kaya, sai na ce masa ni fa na fara jin tsoro, ya ce ai ko rabi fa ka abin nan ba. Wanda yake a America, kayan da suka saya mun a nan ba za a saye su ba, za su saya mani a America inda dalan ta samu asali ba. To da an bar mu da masana'antunmu, da an bar mu ba mu shigo da motoci, motocinmu na gida muke amfani da su, tarakatocinmu ba mu shigo da su na waje, na nan gida muke kawowa, muke amfani da su. To da kuɗinmu za mu noma da tarakatocinmu, mu fitar da abinci mu je mu sayar. To sai aka kashe kamfanonin motocin, sai muka fara shi.
Amma gama, kana ganin muna da irin waɗannan mutane masu basira da hazaƙa da za su iya ƙera irin waɗannan abubuwa da ita Najeriya za ta iya dogara da kanta a wannan ɓangaren?
Ko da ƙere-ƙeren da an matsa da za a samu, amma ma ko da ba a ƙera a nan cikin gida ba, ko da assembly ake a nan, to zai rage kwasan kuɗinmu a je a sayi dola da su. Abu na yanzu ka dubi kamfanonin sadarwar nan, da guda ɗaya ya kamata ya ishe mu, maimakon kamfanonin sadarwa kamar guda biyar ko huɗu wanda za mu riƙa biya suna kwasan kuɗi suna kaiwa ƙasashensu. Da an yi guda ɗaya, ko da mu ba mai namu na kanmu ba. Yanzu ga idan ka je kamar jamhuriyar Iran, MTN ne a wajen. Sai dai kuma kaga da ya zo dan MTN tana yi, me yasa aka kashe Nitel? Wanda yake shi Nitel zai zama daka daka shi daka, duk abin da muka samu to namu ne fa na gida. To amma maimakon a bari su tafi kafaɗa da kafaɗa, sai aka kashe Nitel ɗin. Haka aka zo aka kashe refineries. Amma ga refineries Dangote na, refinery Dangote na aiki. To kaga kenan maimakon lokacin da aka ce to an shiga kasuwar shinku mai galihu, wanda naira za ta yi linƙaye cikin kogin kasuwanni ta sama makanta ƙarfi, to da ya kamata a toshe bododi kuma a ce to ba za a shigo da irin kayayyakin nan da muke sawa ba. Amma kuma sai aka buɗe kasuwanni su zo. To kaga kenan in kai za ka ƙera irin wannan material ɗin, to kuɗin da za ka sa domin ka fidda kuɗin aiki, ka fidda kuɗin wutar lantarki, ka fidda kuɗin leburori, ka fidda kuɗin wuta, ka fidda kuɗin ruwa, ka fidda kuɗin, to zai fi na wajen tsada.
Na'am. To gama, mu kalli wani abu, idan ka kwatanta kishin ƙasa na su Sardauna, Tafawa Ɓalewa, Ɗanja na Haɗeja, Sa'adu Zungur yake, da kuma irin su Malam Aminu Kano da dai sauransu, da kuma shugabanni na yanzu da muke da su a yankin Arewa. Shin yaya abin yake?
Ya ka kawo Bahaɗeje a ciki?
Ai kai ma na ɗauko Bagudure ɗaya.
Ina Bagudure ba kawo Bagudure. To shi kenan, kaga abin da ke faruwa shine gaba ɗaya yanzu a cikin ƙasan gaba ɗaya, wato soyayya ga ƙasan ya riga ya ruguje. Ba Yarbawa ba, ba Ibo ba, ba kowa ba, to kowa dawo son kansa. Su almajiran da suka taimaka masu Sardauna, su da suka tashi, illa 'yan kalilan ne kawai suka bi sahun Sardauna ɗin. To sannan a kudanci kuma dama su capitalist ne. Awolowo yana da aƙida irin ta gurguzu kaɗan, amma kuma capitalist ne a tsarin rayuwarsa. Domin idan ka duba littafinsa My March Toward Prison, za ka ga cewa ya a lokacin kuɗin da baka tsammani yana da su. Shi bai bi tsari irin na Sardauna na cewa shi mulki yake so ba, ya mutu da kuɗaɗe.
Har ma jaridan Concord ta taɓa masa fallasa cewa yana da filaye wajen 350 a Maroko. Jaridan Concord ta Abiola.
Amma su irin su Sardauna, su Tafawa Balewa sun yi tsaitseni a kan dukiyar al'ummar
Su wannan babu batun abu nan. Su kuma wannan sun ce to sai da kuɗi za ka nemi kuɗi. Shi kuma Sardauna sa'an da ya jikan Shehu Usman Dan Fodiyo ne, saboda haka ana girmama shi ko dan kakansa. Ko ba gane ba, ana girmama shi dan kakansa, saboda haka ba sai ya je ya tila kuɗi wa mutane ba. Ta inda yake yin ba da kuɗin daban ne, ta wajen taimako na gina wajajen ibadu da musuluntar da mutane. To sai sa su 'yan arewa suka so shi. Kuma su kuma yadda ba musulmi bai yi musu adalci, bai cutatar da su, bai zalunce su ba. Ko ba gane ba. To kaga shi ta haka yake samu. Shi kuma wancan, ka dubi littafin Shagari Beacon to Serve, za a ga ya ce an neme shi zo ka zama shugaba, ce shi fa senator zai yi. An bi shi. Ba kuma wani ɗan arewa da ya ce to kai in ba ku bashi ba ku bani mana. Manyan arewa su ce kaza, har sarkin musulmi ya gayyace shi. Sai da aka jawo masa hadisi cewa fa gaskiya fa in abubuwa suka lalace in ka ƙi to alhaki yana kanka. Kai duk wanda yake so ya nemi Beacon to Serve littafin sa zai gani. To amma yanzu fa ba mai neman wani ya zo ya ce shi ya dace. In a jiha ne kowa kansa yake. Ba wanda za a ce to yanzu wannan zaɓe ya kamata mu nemo wane fa shi adali ne, mai gaskiya ne, mai riƙon amana ne. In muka kai shi wannan ofis, a'a, kowa so yake yi. To haka abubuwa dama jarikanci kenan, jari hujja dama. Sannan kuma da ninanci. Ni, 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 ni. Ya za mu yi maganin wannan abu? Tunda har a cikin da'irar addini ma an fara samun matsala. Malamin da bai kai wane ba sai ya je goga kafaɗa da wane. Ya san ko bai kai shi ilimi ba. Saboda haka wa'annan abubuwa ne da dama suke zuwa lokacin rikicewar duniya. To amma dai har yanzu dai akwai gwamnati, akwai 'yan sanda, akwai sojoji, akwai kurkuku, akwai shugabanni waɗanda in kai ba daidai ba, iyaka a bakin za ka ce kai ne gwani, amma kuma za a je wajen masu jefa ƙuri'a. Su kuma masu jefa ƙuri'a su duba kai ɗin da kake wasa kanka, ka cancanci a baka ƙuri'a ko ba a cancanci ba ka cancanta.
To gamawa, idan muka duba kishin ƙasa, tsananin kishin ƙasa da wa'ancan shugabanni na jamhuriya ta farko da waɗannan, shin ya abin yake?
A'a, kaman bambancin sama da ƙasa ne.
To, masha Allah.
Tunda a Najeriya masinja fa sai mutum ya taso daga Amerika yana nema yawa ya kawo investment, ya kawo jari cikin ƙasar nan, amma masinja ya hana. Ba zai ce ba, ba za a yi ba, zai je ɓoye fayil, zai je waɗansu abubuwa. Kuma ya san mai gidan nasa shi ma san makal ne, kamar ɗaya suke shi ma. Ko kuma ka zo kai ce to ni ko me za ka bani? Shi zai kaga ɗan Jaman ne ko ɗan China ya ce, "Ya na zo yin ina kawo maka ƙaruwa garin ku kuma ka ce me za a baka kai." To babu kishin ƙasa gaskiya.
Na'am. To kai tsaye a gurguje saboda minti wajen 10 zuwa 9 ne ya rage mana a cikin shirin, a rikicin Gabas ta Tsakiya tun bayan da aka ce aka fara kai musayar hare-hare tsakanin Isra'ila, Amurka da kuma Iran, aka samu abubuwa sun dabaibaye Gabas ta Tsakiya, yankin Gulf kenan, wanda aka samu tsaikon hada-hadar makamashi, iskar gas ne da kuma man fetur da dai sauransu, wanda wannan lamari ya janyo tsadar abubuwa da dama da ake tasowa ko kuma ake ɗauko su daga waɗannan yankuna ana shigo da su nahiyar Afirka da sauran ƙasashen Turai. An ga ɗan abubuwa sun ɗan fara lafawa a baya-bayan nan tun bayan da aka samu wani zama da aka yi na farko wanda ƙasashe irin su Saudiya suka shiga tsakani domin a samu maslaha a cikin zaman da kuma Turkiya domin a samu maslaha a zaman, amma sai aka ɗan tashi baran-baran ba tare da an cimma a matsaya ba, kuma aka ci gaba da kai wa juna musayan hare-hare. To a ɗan baya-bayan nan cikin kwanakin nan an ga kuma an ƙara zuwa teburin sulhu domin a ɗan tattauna, wanda kuma hakan ya sa faɗuwar farashin ɗanyen mai zuwa a dala 70 a kasuwannin duniya, wanda ana ganin irin shi ne na farko da aka taɓa samun faɗuwar ɗanyen mai tun bayan farin yaƙin nan tsakanin Isra'ila, Iran da kuma Amurka. Ya kuka kalli wannan batutuwa?
Wato, tun da aka yi juyin juya hali na Iran, aka katse hannayen Amurka da Isra'ila a kasuwannin mai na Iran, to shi kenan aka shiga wannan yaƙin takun saƙa da kuma yaƙin ruwan sanyi wanda aka ci gaba da yi.
Kuma ka duba, in ka duba, akwai bokan Turai da ake cewa Nostradamus, wanda Tura suke kiransa The Man Who Know Tomorrow. Shi ma ya ba da labarin irin waɗannan abubuwa. Yana cewa the destruction of the Western world will come via a man wearing a black turban from Persia. Duk ya ba da irin waɗannan abubuwa. Na aka samu malami kuma har wani lokaci ya ce shi wannan mutumin zai hijira, za a koro shi ya dawo ƙasanmu ya zauna, sannan ya je kori wani babban sarki. Kuma gashi sai Ayatollah Khomeini aka kore shi daga Iraq. Ba an kore shi daga Iran ya je Iraq ya zauna, ya je France ya zauna a wani ƙauye da ake ce masa Nobel Ditacho, ya kuma koma ya gusar da babban sarkin nan tun daga wannan lokacin. To kuma ɓangare ɗaya kuma ga Isra'ila wanda ta kai shekara 70 ko kuma 90 ba wani abu ba 'yan kaɗan. Ita Isra'ila tana da burin Greater Israel, tana so ta haɗe duk waɗansu ƙasashe da suke wannan wajen. To amma kuma a rashin sa'an da ta yi da Iran ta tabbata, a juyin juya hali ya tabbata, aka yanke hulɗa da jakadanci da Iran da kuma Amerika. Domin kamar yadda shugaban Iran na wannan lokacin ko kuma speaker na parliament, da yake su ba su da sanatoci, suna da speaker ne. Akwai wani Rafsanjani, shi yake ba da huɗubobi a masallacin Juma'an Tehran. Yake cewa duk wanda bai san Isra'ila 'yar zinan Amerika ba ne, to ya fi kowa jahilci a duniya. To ita kuma Isra'ila tana so ta faɗaɗa, ta kame ƙasashen musulmi, ta mai da sunata. Wannan kwanakin nan suna fitowa fili su faɗa. To tun daga wannan lokacin, wannan juyin juya hali ya faru lokacin Carter, shugaba Jimmy Carter.
Jimmy Carter.
Yawwa, to akwai ma'aikatan embassy da aka kame aka hana su. Wannan ma har ya kai aka yi negotiation, aka yi yarjejeniya ta ƙarƙashin ƙasa, aka hana Iran, Iran ta ce ba za ta sake su ba. Jam'iyyar Republican ta yi roƙo, ta ce kuma za a sassauta wa'yansu abubuwa kamar kadarori da sauransu. Wannan shi ya kada Carter ya zamanto shugaba na shekara 4 kawai, Jimmy Carter. Daga baya Republican cikin taimakon Allah da ta karɓa, ba wai dan ba ta san Iran ɗin ba, a ba wai dan tana son Iran ɗin ba, duk shugabannin Isra'ila suka yi aka riƙa shamarila, za mu kai mata hari, all options are on the table. Haka shugabanni suka yi ta yi har aka samu wannan shugaba Trump. Ya zo ya hau hawa na farko. To ya zo ya kasassaɓan da ba a samu shugaban Amerika da ya taɓa yi ba, don bai ci zaɓe bai fito ya tozarta Amerika, ya ce wannan zaɓe da aka yi bai daidai ba, har ya sa magoya bayansa suka je suka kewaye a Capitol Hill, suka je majalisa, ya tozarta kasan. To bai da wani wanda zai goya masa baya sai wa'anda ake cewa Israeli lobby ɗin nan, wa'annan manyan da suke sponsoring sanatoci don biyan bukatunsu. To su ne suka dawo da shi da taimakonsu, kuma dole ya biya masu wannan buƙata. Kuma suka je suka samu wannan abun kunyan nan na Epstein file, suka zo da ya fara jan kafa suka buɗo wannan abun suka nuna shi. To sai ga dole sharrace-sharracen da suke wa ƙasashe cewa wannan ƙasa 'yar ta'adda ce, wannan ƙasa mai yin kaza ne, suka zo suka ɗora ma Iran. Su kuma a Iran tun kafin su karɓi addinin Musulunci, a ƙa'idan su ba sa kai wa wata ƙasa hari sai an kai musu. Su an ce ma manzo Allah ya ba da wannan dalili. Me yasa? Kun san dalilin da yasa ba a cin fashawa da yaƙi? Ce a'a, to suna ba sa kai hari da farko. To kuma suka zo suka sake karɓan masaba Shi'a, a wanda yake a ƙa'idan Shi'a baka initiating yaƙi sai dai ka kare kanka. Musamman ma imani na cewa Mahdi wanda zai zo ya ceci al'umma, sanda baya nan ba wanda ya isa ya kai hari, sai dai ya yi difa'i ya kare kansa. To haka suke jira. To kuma shikenan Amerika, a Isra'ila ta matsawa shugaban Amerika ɗin, shi kuma har ya je kai hari, abin da ya faru ya faru. Yanzu kafin in fito ina kallon jana'izan Ayatollah Khamenei ne, wanda yake kaga in an gama wannan jana'iza, ita ce jana'izar da tafi kowane jana'iza yawan mutane a faɗin duniya. Da can kafin rasuwan Ayatollah Khomeini, founder ɗin revolution ɗin, wani minista ne a India wanda ya tara mutane wajen miliyan 8. To shi kuma Khomeini ya tara wajen mutum miliyan 10. Sannan Qasim Soleimani dai da American nan ta kashe shi kuma ya tara wajen miliyan 15. Yanzu kuma ana kyautar da zaton mutum miliyan 30 ne za su halarci wannan jana'iza. Na farko yanzu ana yi a Tehran, ana ganin kamar mutum fiye da miliyan 15 suna Tehran yanzu haka. Sa'annan za a tafi da shi Qom, a birnin ilimi, nan ma mutane za su taru a wajen miliyan 13 ko 14. Sannan a wuce da shi, a fita da gawar ma wata ƙasa, a je Iraq, a je Najaful Ashraf. Najaful Ashraf Najaf al-Ashraf nan ne kaburbura guda uku masu tsarki suke waje guda. Akwai kabarin Annabi Adam, akwai kabarin Annabi Nuhu, kuma akwai kabarin shugaban Shi'a na duniya Sayyidina Ali, shi kuma yana wajen. Sannan warƙilla ban san ko za a biya ta Karbala a wajen kabarin Imam Hussein ba, nan ma jama'a su taru. Sannan a komar da shi Mashhad garinsu, inda imamin Shi'a ɗaya tilo yake a Iran, wato Imam Rida, shi kuma a masa a yi bankwana da shi, sannan a binne shi can gefe da Imam Rida. To kaga wannan jininsa da ya zuba shi ya ganar da duniya ƙarfin da Iran take da shi, kuma ya muzanta Amerika a idanun duniya cewa a ce ƙarfin da ake zato gani tana da shi ba haka ɗin ba ne. Ashe akwai wata ƙasa da za ta iya ce mata gashi. Kafin wannan, musamman waɗansu mutane wanda ba musulmi ba, musulmi ma waɗanda ba 'yan gwagwarmaya ba, suna gani ko dutse ka cilla a barikin Amurka, to Amurka tana gidanta ma tana iya kashe ka. To sai aka gashi shi da ya ga dama, ba don haka Allah ya kaddara ba, da ba a kashe shi ba, domin an same shi a gida aka ce ya kamata mu fudda ka a gidan ya ce a'a, in kuka kai ni wani wajen da zan tsira, duk tana kayan Iran sun tsira, ya ce ba zai tafi ko ina ba. Kuma haka aka kashe shi da shi da matar shi wannan shugaba na yanzu. Ba suna shugabanci na gado ba ne, to amma al'amura sun faɗa hannunsa ne shi, domin dama shi ne uban yake aika ba shi kuma Mustapha kuma yana nan ba shi bane ɗansa na farko ba, shi ne ɗansa na biyu. To amma shi yake aika wajen Revolutionary Guards. Su kuma Revolutionary Guards suna ganin cewa suna samun tarnaƙi a wajen shugabannin da ake zaɓa wani lokacin an zaɓi mai sassauci, domin jam'iyyu biyu ne, masu tsatsauran ra'ayi da masu sassauci. Jam'iyyar su Ahmadinejad masu tsatsauran ra'ayi, jam'iyyar su Pezeshkian masu sassaucin ra'ayi. To yanzu shi kenan aka yi ƙoƙari aka ga ya kamata Khomeini ya tafi, wani Khomeini ya dawo. Wato a cikin shekaru kaɗan, shekarunsa 56 ne ko wani abu.
To masu kallo da sauraron mu, yadda ta kasance kenan a tattaunawar da muka kwashe wajen sa'a ɗaya muna yi da babban baƙonmu na wannan mako, wato Muhammad Ibrahim Gamawa, wanda shine shugaban jaridar nan ta Dillaliya da ake bugawa a jihar Kaduna. Kuma kun ji irin fashin baƙi da ya mana da ƙarin haske kan wasu batutuwa da suka shafi ƙasar mu Najeriya da kuma wasu ƙasashen ƙetare. Muna fatan abubuwan da muka tattauna su zama izina ga shugabanni, kuma su zama cewa an samu maslaha wajen magance matsalolin da ƙasar mu ke fuskanta a daidai wannan lokaci. A madadin babban baƙon namu, wato Malam Ibrahim ko kuma Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, shugaban jaridar Dillaliya da ake bugawa a jihar Kaduna, sai kuma wanda ya tace shirin Umar Muhammad, kuma shine ya sarrafa na'ura. Ni da na shirya shirin na gabatar, sunana Saifuddin Lawan Maɗaci, nake cewa mu kasance da ku a wani makon.